Duk duniya ba ƙasar da tafi Najeriya yawan mahaddatan Alƙur'ani. Kuma shekarar da muka tafi musabaka, sai da Sheikh Ibrahimul Akhdar Alƙayyim, shugaban makarantar Alƙur'ani na masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai mun yi ittifaqi cewa duk duniya ba wanda ya fi iya karanta Alƙur'ani gaddan kama nazala kamar 'yan Najeriya. Haka aka yi ko ba haka ba? Duk duniya in dai ka karanta Alƙur'ani, in aka samu ƙwararren wanda ya iya, duk duniya ba wanda ya kai mu. In dai an haɗa a ce gaba ɗaya ne, ba wai ka ɗauki individual ba. Alhamdulillah, gafarta malam, muna da godiya ga Allah. Kuma ga ɗalibanmu waɗanda suke tafiya makarantu, ga ɗalibanmu waɗanda suke zuwa gasar karatun Alƙur'ani. By average yanzu a duniya, duk gasar karatun Alƙur'ani da Najeriya take shiga, sai ka samu cewa Najeriya tana daga cikin waɗanda suka fi kowa cin nasara, matuƙar za a yi adalci a cikin alƙalanci, banda kuma sauran fannoni na ilimi. To Alƙur'anin da aka saukar nesa da mu, Allah ya sa muka iya, ballantana sauran abubuwan da suke kusa da mu. Don haka abin da muke buƙata na farko shine mu taimaki addini a ƙasashenmu. Duk abin da za mu yi, Ubangijin nan maɗaukakin sarki da ya karrama mu, to mu kuma mu karrama kanmu. Inna akramakum indallahi atqakum. Saboda wallahi bari ga muku, ba mu da riban komai mu yan Afirka in ba addini muka yi ba. Gafata malam, duk yadda kai, yan duniya ba za su yadda da cewa kai wani ba ne, saboda yan baya sun riga sun kaskantar da kai. Don haka ba su ɗauke ka a kan komi ba, suna gani ku ne da bayi, halama daga birai kuka fara rayuwa. Abin da zai sa ka fi su kaɗai shine in an je lahira su ganka a gaba, su suna baya. Don haka mu ba ma da gata sai Allah. Wallahi idan ɗan Afirka bai bauta wa